Jaruma Nobel TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu idan mun ɗora. Mun gode.
Wai cikin ƙaya, babi na 58. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jiya Alhaji Baba ya fara sauke numfashi, Jawad ya buɗe idanu a hankali. Juye domin ya tabbatar barcin Baba yayi nisa, tamkar a cikin barci yake. Shiru bai ji Alhaji Baba ya motsa ba, ya murmushi tare da sauka daga gadon a hankali. Cikin sanda ya fito daga bedroom ɗin, a falon ma yana yi yana waiwaye har ya fice. Gudun matsala ya sa ya bar motarsa a nan ya fice daga gidan baki ɗaya. Wayar sai ya ciro a aljihu ya duba time, 12 saura kwata. Ya mai da wayar a aljihu yana furzar da iska. Daga gidan zuwa titi babu nisa sosai, hakan yasa ya taka da kafa ya samu Nafif. Sai da suka fara tafiya ya sake fidda wayar sai ya duba saƙon su Jabir da ya shigo tun ɗazun. Dan typing yayi kaɗan ya tura musu cewar gashi nan a hanya. Cikin mintuna kaɗan suka iso gidansa na AY, sai dai bai bari sun ƙarasa gidan ba ya sauka. 1000 ya mika ma mai Nafif yana ya tsaya ga canji, amma Jawad bai saurare shi bai wucewarsa. Mai Nafif ya cusa kuɗinsa a aljihu yana faɗin, "Gaba ta kai ni in ma baka san ka bani ba." Oho, Jawad bai san yana yi ba, tuni ma ya shige gidan. A falo ya iska sa Aliyu, kowa da hidimar da yake yi. Ya zauna cikin kujera yana faɗin, "Ku yi haƙuri na riƙe ku a nan, ga madam suna jiran ku a gida." Hafiz da ke aiki a laptop ya ce, "Babu damuwa ango, yanzu dai me ke faruwa?" Ajiyar zuciya da gwada sauke yana faɗin, "Akan abin da ya faru ne yau, na san kuma duk a ƙage kuke da son jin yadda aka yi." Haka ne ba suka faɗa a tare, idanuwan na a kansa. Bayan sai ya jingina da kujera yana mai ɗora kafa ɗaya kan ɗaya. Cikin ɗacin murya ya ce, "Kamar yadda na san tunaninku na akan ni ne na canza komai, haka ne. Na yi ne saboda labarin da na samu daga majiya mai ƙarfi akan abin da Momi ta kulla ita da su Mama Atika. A zahiri sun tsaida bikin Kasim ne da yarinyar nan Mima, sai dai a baɗini sun tanadar ma Kasim mata ba tare da shi kansa ya sani ba. Azimar da aka ɗaura aurensa da shi ɗiya ce ga Gaggo Hajara, ƙanwar Momi da suke ɗaki ɗaya." Sosai mamaki ya cika zukatan su Jabir. Hafiz ya ce, "To amma me yasa suka yi hakan?" Wannan ita ce amsar da nake son mu nemo ni ma Hafiz. Har yanzu mamaki bai bar ɗawainiya da zuciyata ba akan wannan al'amarin. Me yasa za su aura ma Kasim Azima bayan sun san ga wanda ya ce yana so? Jabir ya ce, "Ni dai a nawa ganin kamar dama ba sa son aurensa da mami ne. Sun san kuma ko sun hana shi ba zai hannu ba, shine suka zaɓi bi ta bayan fage su haɗa masa guda biyu. Zaɓin su da kuma nashi zaɓin." Hafiz ya ce, "Maganar ka akwai ƙamshin gaskiya Jabir, to amma idan haka ne shi Habib ɗin nan me ya kawo sa cikin wannan al'amarin, sannan wane ne shi ɗin kuma?" Aliyu da tun ɗazu bai ce komai bai ya kwafa, "Ni wallahi kusan kawai ni nake sakawa a wannan lamarin kuwa." Duk kallonsa suka yi suna jiran ƙarin bayani. Ya ci gaba da faɗin, "Ina gafa su sun tsara al'amarin ne akan bas ya auri Shahuda, Kasim a bashi Azima, ita kuma mami su aura mata Habib din. In har ba hakan ba ne tsarin su ba, me ya kawo shi Habib din a zancen, tunda alama ta nuna babu matarsa a cikin list ɗin ɗaurin auren?" Zaune sosai Jago ya tashi idanuwansa akan Aliyu ya ce, "Ali, wannan maganar taka haka take, abin da yake cikin raina a nan. In har hakan ne to kenan shi da bai fahimci man ba ta son auren Mima da Kasim ba kenan, ko kuwa shi ma ta shirya cin duniyarsa ne tunda diyar yar uwarsa ce?" Hafiz ya ce, "To ni ma dai abin da ya sa ni wannan hasashen, amma kuma idan muka yi dubi da yanda ya tada hankalinsa bayan faruwar abin har da su ma, hakan na nufin bai san su Momin Shahudu sun shirya hakan ba." Shiru duk suka yi suna nazarin maganar Hafiz din. Jago da miƙe tsaye, hannayensa duka cikin aljihun wandonsa, kallo ɗaya za ka yi masa ka fahimci ransa a ɓace yake. Ya ce, "Ba su kaɗai suka shirya ba, har da su Uncle Nasir. Abin da ya sa abin ya tsaya min a rai shine, me yasa shi Uncle Nasir zai zama munafiki a tsakaninmu? Shi ne fa ya jagorance mu wajen dat ni da Alhaji Baba akan maganar Mima ɗin, saboda Umma ta matsa akan sai dai Alhaji Baba ya nema min aurenta tare da Huda, ko don hakan ya zama gargaɗi gare ta. Kenan ya san shirin su da Momi, amma kuma ya amsa ma Alhaji Baba cewar mu je mu yi wa dat ɗin maganar a haɗa min auren Mima da Huda. Sannan sarai ya san Kasim an tsaida masa ranar aure da Mima ɗin kuma. To tabbas kam wannan matsalar daga nan take bas. Uncle Nasir ya san komai, amma kan bai kyauta ba. Dan ni kam ina bala'in ganin girman sa wallahi, saboda yanda ya riƙe ka. Ashe ba har zuciya ba ne. Wannan wani irin zumunci ne muke fama da shi a wannan zamanin? Kaga yanda aka ci kurkuɗa abu kawai saboda bukatu da son faranta musu. Kuma duk idan ka je ka dawo zaka fahimci ita mami ita ce aka yi shirin sakawa a tsaka mai wuya. Me yasa suka so mata wannan mungun kullun?" To duk hankalinsu suka maida ga Jawad da ya shiru yana Nazarin kalaman Jabir na ƙarshe akan Uncle Nasir da maganar kullun da aka so yi ma Bilkisu. Cikin son maido sa hankalinsa, Hafiz ya zungure sa. Kallon sa ya Hafiz ya ce, "Me kuke ciki yanzu? Dan kogen game da mami muna buƙatar bincike mu gano gaskiyar maganar Jabir. Me zai sa su yi shirin cutar da ita?" Guntun murmushi kawai Jawad ya koma cikin kujera ya zauna. Kwantar da bayansa a kujeran yana mai lumshe idanuwansa. A hankali ya furta, "Wannan shine dalilin zaman mu anan. Dan ina ji a raina wannan ƙiyayyar da suka so nuna mata ta wuce na kin son aurenta da Kasim kawai. Akwai wani abu da bamu sani ba. Don haka ina son sanin ainihin alakar ta da mutanen gidan." Jabir ya ijiye cokali yana faɗin, "Kamar ta taɓa gaya min da ta yayan mahaifiyarta ne, ubansa ɗaya. Kaga kuwa ba zai wuce momi ta ƙi ta ba akan yan abincin da take tsakanin dad da mamata. Sai dai kuma za ta iya yiwuwa ɗin akwai wani abu a ƙasa da mu ba mu san sa ba, har sai mun bincika tukunna. Kai, lamarin fa akwai ɗaure kai, sannan akwai lauje a cikin naɗi. A gani na tunda ba sa son ta da ɗansa, su raba su kai, ba sai sun zalunce ta sun haɗa ta aure da wanda ba ta sani ba." Hafiz ya yi maganar cikin takaici. Aliyu ya ce, "Kai dai bar son zuciya Hafiz, amma har ma nawa mami take da za a mata irin wannan muguntar? Yanzu dai bas me kace kai akan batun? Tunda dai Allah ya sa ta fita daga tarkon su, yanzu aikin farko da ke gaban mu shine Kasim da Shahuda. Ba ƙaramin yaƙi za su yi akan ka ba da mami, tunda shin ka sanar musu kai ne ka canza sunayen ne?" Jawad da duk yake sauraron su cike da nazari ya ce, "I, na sanar ma Alhaji Baba ɗazun. Na nuna masa ni ne na canza, na kuma saka masa zancen Azima ciki. Na tabbatar zuwa safiya zai nemi su uncles da maganar. Mu kuma sai mu yi amfani da wannan damar. Amma boss, baka ganin ka ɗaura kanka da yawa? Ta ya za a yi ka amshi laifin kai tsaye bayan ba mu san me ke a ransu ba game da batun?" Muryarsa cike da damuwa ce, "Jabir, hakan shine kai hanya mai sauƙi da zamu ba mu kowa waye kafa. Sannan ba za ka gane ba, rikicin tsohon nan ya wuce dukkan tunaninka. Gara na fito na faɗa masa gaskiyar magana. Har fa ya kafa min sharaɗin sai na saki Mima. Yanzu dai na gama da matsalarsa." Dariya suka yi a tare cike da tsokana. Jabir ya ce, "To tsakani ga Allah gaskiya Alhaji Baba ya faɗa, ka ba makasin matarsa." Banza ya ma Jabir ɗin, ya miƙe yana kallon agogon hannunsa. "Kun ga ɗaya har ta wuce, matsayi da maganar iya haka. Zuwa gobe idan Allah ya kai mu, na san Alhaji Baba zai sa a yi zama akan batun. A nan zan fahimci yaran kowa. Daga nan sai mu ɗora da abin da ya dace kawai." Duk sun yi na'am da jawabinsa. Kowa ya miƙe yana tattara kayansa kafin su fito. Jawad tare suka tafi da Hafiz, zai ijiye shi gidan Alhaji Baba saboda hanyar sace shi. Su kuma su Aliyu kowa ya shiga motarsa. Da san ɗa Jawad ya shigo bedroom ɗin duk dan karya motsi da zai tada Alhaji Baba. A bazata ya ji ya ce, "Daga ina?" Tsam Jawad ya kasa karasawa, cikin sake ajiyar zuciya ya ce, "Na fita akan wani aiki ne." Alhaji Baba bai ce komai ba, hakan ya sa Jawad nufar toilet don ya watsa ruwa. A asibiti kam da kyar mama ta kwantar ma Batul hankali. Cikin sarƙewar numfashi da tsananin tsoro ta mata bayanin abin da ta gani a toilet. Shiru maman Amina ta tana nazari. Ta haɗa komai a mizanin da ya dace. A fili kuma sai ta yi murmushi tana mai girgiza kanta. Cikin bawan Batul ƙwarin gwiwa ta umarce ta akan ta tashi ta yi sallar ta, kuma menene Allah zai yi maganin sa. Jiki a sanyaye Batul ta bi umarnin mama. Haka suka kusan kwana akan abin sallah suna gaya ma Ubangiji damuwarsu. Gabanin asuba Bilkisu ta farka tana ambaton a bata ruwa. Fita Batul ta yi ta kira daktan da ya kwana duti, babu jimawa suka dawo tare. Sai da ya tabbatar babu wata matsala tare da Bilkisun sannan ya ce su bata ruwan ta sha. Tunda ta kafa kai a babban gorar ruwan da Batul ta saka mata a baki, sai da ta shanye su tas sannan ta ɗauke kanta. Dukan su kallon mamaki suke mata, hatta da dakta ɗin kansa, sai dai babu wanda ya ce komai. Murya a sanyaye ta ce, "Mama, zan yi sallah." Taimaka mata Batul ta sako a gara. Mama ta raka ta har toilet ɗin ta sirka ma Bilkisu ruwan wanka da ruwan da ke cikin flask. Fita Batul ta, mama ta taimaka ma Bilkisu ta yi wanka da gasa jikinta, duk da tana ta nokiya saboda kunya. Ita ko mama sai ta yi kamar ma bata ganta ba. Bilkisu ta ji daɗin wankan sosai, ta kuma ji ƙarfin jikinta. Sallolin da ke kanta ta shiga ramawa, har da sallar zuhur ɗin jiya da ta tabbatar bata yi ba cikin natsuwa. Zuwa 10:30 na safe, dukkan mai alhakin tofa albarkacin baki akan wannan matsalar ya hallara a gidan Dadi bisa umarnin Alhaji Baba da ya buƙaci hakan, dan yana son jin gaskiyar magana akan abin da Jawad ya faɗa masa game da zancen Azima da ya ce sun sani. Jawad yana jerin waɗanda suka zo a farko-farko don tare yake da Alhaji Baba. Hakan ko ya so ba ma kowa mamaki don sun san halinsa sarai da iya kin zuwa wajen mitin akan lokaci sai ya gama shanya jama'a. Amma yin abin mamaki sai gashi cikin masu saƙon zuwa. Bayan isowar Imam da wasu daga cikin manyan masallacin da aka ɗaura auren Salman da Kasim da ya rame sosai tamkar wanda ya kwana biyu yana jiya.
Suka shigo, su ma ya ƙara haske da tsayi abin tausayi. Jawad bai ko kalli inda Kasim yake ba, amma shi Kasim sai bin sai yake da wani irin mungun kallo tun da suka shigo. Imam ne ya buɗe taro da addu'a, kuma daidai lokacin ne Shahuda da Mamda suka taho daga asibiti bisa matsawar Shahudan suka shigo su ma. Wajen zama suka samu, idan Shahuda akan Jawad tana mai kwararar da hawaye, ita ma har ta rame kwana ɗaya kacal. Bayan Imam ya kammala addu'o'i ya ɗaura bayani da cewar, na san kowa da ke nan yana neman amsar tambayar sa ne a gare ni, wadda yinin jiya har zuwa dare na ɓata lokaci ne wajen nemo ta nima, amma har safiyar yau ban samu amsar ba. Na rasa wannan wani irin cuɗaɗɗen al'amari ne mai sarƙaƙiya. A hasashe na har jinnu sai da na kawo, duk da bani da tabbacin haka balle hujja. Ban sani ba, shin ko a cikin ku wani na da amsar da nima nake cikin ruɗani da bulayin neman ta? Shiru falon yayi, babu wanda ya iya koda tare, sai shekar kukan Shahuda kawai ke tashi. Uncle Nasir ne ya ƙarfin halin ba mu Shahuda umarni akan ta tashi ta fita. Kafaɗa ta maƙe alamar ba za ta tashin ba. Ta koma jikin Momi ta lafiya tana masa kallon harara duk da kasancewar sawan uwarta. Babu wanda ya iya sake cewa komai game da tashin Shahuda, don kuwa an ga iyayenta ba su tanka ba, alamar ba su da damuwa da zaman nata. Su Jawad ya yi gyaran murya da kowa ya mai da hankali kansa ba tare da ya kalli kowa ba ya ce, Imam, ka yi haƙuri, babu ta inda za ka iya samun amsar sarƙaƙiyar jiya, kai da duk wanda ke da alhakin sanin sirrin masallacin nan. Ni da su Momi mu ne kawai masu wannan amsar, duk da ina da tabbaci da yaƙinin bayan mu wasu sun san komai, ko da ba duka ba. Kaffalan babu wanda bai sagaɗe yana kallon Jawad ba, yayin da Momi ta miƙe zumbur tana nuna shi. Amma kai dai Jawad an yi shedanin yaro, a gidan uban wa nake da amsar? Ni da matan jiya da aka ce an neme ka an rasa, na san kai ne shedanin da ya dace a nema a dukkan amsoshin nan a wajenka. Murmushi ji yayi, sai dai bai ce komai ba, hasali ma kansa a doke yake, bai kalli kowa ba har yanzu. Alhaji Baba ne ya tsaye da Momi jin tana ta aibanta masa jika. Aishatu, ina gan bashi dama mu ji ina maganganunsa suka dosa kafin mu yanke hukunci, ko da na furucin baki ne. Mu dukanmu nan a ƙayye muke da son jin amsa, ya kamata mu ji yaya aka yi aka kwana a ragaya bayan mun san shirin mu a tundun mai ne. Magana Momi za ta sake yi, Kasim ya ce, Momi please ki zauna mu ji munafurcin da zai faɗa. Kwafa Momi ta yi ta koma ta zauna saboda gargaɗin da Uncle Uwaisu ya mata da idanu. Shirin da aka yi ne ya saka Jawad dagowa ya ce, ina ga kafin a warware dukkan sarƙaƙiyar masallaci ya kamata mu san wace ce Azima da aka ɗaura ma Kasim aure da ita. Domin wannan shine kawai zai zama mabuɗin buɗe mana gaskiyar abin da muke son sani baki ɗaya. Tsitfalin ya saboda bugawar da zukatansu suka yi a lokaci ɗaya. Babu zato ko tsammani da zuwan furucin Jawad ɗin a gare su. Alhaji Baba ya katsa shirin da cewar, banda abinka Muhammadu Jawad, mu ma ai duk amsar da muke nema kenan akan Habib da Azima. Jawad ya ce, haka ne Alhaji Baba, amma ina ganin kar mu jata da nisa, domin su uncle duk sun san wace ce Azima da Habib. Idan ka cire Imam da jama'arsa, kai da Uncle Suleiman, Uncle Sadiq, Kasim ku ne kaɗai kuke neman ƙarin bayani. Uncle Suleiman ya ce, to mu kam sai ku amsa mana, kuna ta sake dalmiyar da mu a hasashe. Fuskar Uncle Nasir a matakar ɗaure cikin kafa Jawad da idanu ya ce, me kake nufi da waɗannan kalaman naka? Jawad ya ce, babu abin da nake nufi uncle. Kai dai ina son kowa ya fahimci daga ina matsalar take, har shi Kasim ɗin da aka ɗaura ma aure. Cike da masifa Momi ta sake katsa Jawad da faɗin, in ma wani munafurci ka kulla zai ƙare kanka. Ina ce dai so kake ka ce mu ne muka haɗa auren Azima da Kasim ba tare da ya sani ba. To ai mun isa ne, yarinyar da ya kawo yana son zai aura ba ta yi mana ba. Ta yaya idan shi bai san ciwon kansa ba mun za mu biye masa duk mu zama mahaukatan? Cikin ɓacin rai ya ce, amma me yasa ni da na zo neman a bani na aura kuka ce Kasim shi zai aure ta? Yanzu kam tamkar Momi za ta mari Jawad ta tashi ta bashi amsa a matuƙar zafafe, saboda Shahuda ta fi ƙarfin yin kishi da ita. Banda ma rashin mutunci da raini irin naka Jawad, baka ji kunyar zuwa a gaban idanuwan mu baka ce mu haɗa maka yar cikin mu da wadda muke ma alfarma mu aura maka? Sosai zuciyar Jawad take sake hasala, sai dai ƙoƙarin dannewa yake, don ko ba komai Momi yayar mahaifiyarsa ce ita. Cikin ƙoƙarin danna fushinsa ya ce, amma Momi dan kai ba kwa buƙatar marainiyar Allah ta jingina da jinin ku sai ku je ku biya wani kuɗi dan ya aure ta bayan kun san shi din ba mutumin kirki ba ne ba. Wai shin nawa ita wannan yarinyar ma take? Duniyar ma nawa take da har muke tunanin wanda muka tsere mawa ba zai taɓa taddo mu ba? Ba kwa son ta aure ɗanku, ba kwa son ta yi kishi da irku. To menene fa'idar biyan wani ya aure ta? Sai ku bar ta Allah ya kawo mata wani mijin. Shi kuma Kasim ku sanar masa ba kwa son alaƙar da ita, ba wai sai kun cutar da ita ba ta hanyar da bata ji ba bata gani ba. Kasim ya miƙe a fusace zai yi magana, Uncle Suleiman da bakin ciki ya lulluɓe sauran katse shi daga shi har Jawad din. Yace, kai Kasim, ka ga zauna.
Ka kama kanka. Kun ga, ku daina mana magana a cuɗe daga kai har Humaira. Shin menene ya faru? Sosai zuwa yanzu fushin Jawad ya kasa dannuwa. Cikin zafin zuciya da kowa ya san shi da ita idan aka kai sa bango ya ce, wato uncle, yarinyar ce suke riko a gidansu har ta kai maganar aure ya shiga tsakaninta da Kasim, kuma su ne suka amince masa, amma kuma sai suka koma ta bayan fage suka nema masa auren Azimar Gwaggo Hajara. Bayan kuma Alhaji Baba ya je akan su bani auren yarinyar, amma suka nuna min cewar shi Kasim din ne zai aure ta. Abinda kuma zai baka mamaki, ita kuma yarinyar suka samu wani da san ba mutumin kirki ba ne suka biya shi akan za su aura masa ita yarinyar ba tare da ta san da shirin su ba, kuma sun nuna masa duk badakalar da za a yi kar ya sake ya sake ta. Wannan shine dalilin da yasa na koma ni ma ta hanyar da suka bi na canza nasu shirin da nawa. Tabbas ni ne na canza takardar da aka ba mu Imam da tawa a lokacin da yake ƙoƙarin shiga masallaci. Bayan duk an kawo min bayanai akan shirin da suka yi na cutar da yarinyar, sai na shiga nazarin neman hanyar da ya dace na hana faruwar mummunan kudirin su. A kaf hanyar da nake gani za ta zama yarinyar za a sake cutarwa, don haka daga ƙarshe sai na yanke shawarar bin hanyar da su ma suka bi, wato ta ƙarƙashin ƙasa. Imam, idan har baka manta ba, bayan isowar ka masallaci wani ya zo ya same ka akan batun wani aure, har ya roki afuwa akan rashin kawowa da wuri, kai kuma ka amshi uzurinsa tare da bashi takardar list ɗin sunayen waɗanda za a ɗaura ma aure a ranar, ka ce ya rubuta sunayen waɗanda ya zo da su a wurin. To ba kowa ba ne face ni. Da wannan damar ne amfani na canza takardar ma baki ɗaya, bayan na kwafa sunayen da ke can na kuma canza namu a yanda na so. Salati manyan suka sanya da wannan al'amarin, yayin da cikin ƙaraji Kasim ya ce, "Momi, me kuke nufi da hakan da kuka yi? To mene muku da zafi haka kuka zaɓi zalunta ta ni da Bilkisu? To wallahi na rantse da Allah ku kwana da sanin." Da sauri Momi ta rufe masa baki, sauran ƙarfinsa da wanda ɓacin rai ya kawo masa yanzu ya tattara ya hankaɗa Momi gefe ta faɗi. Jawad ne ya saurin miƙewa yana faɗin, "Kasim, menene haka? Baka da hankali ne?" "I bani da shi. Kai kuma idan kai haƙuri, kai ma ina tafa da a kanka. Gara ma ka yi gaggawar sakar man mata kafin ka nemi numfashinka a ƙirji ka rasa." Wani banzan kallo Jawad ya masa kafin ya bashi amsa. Shahuda ta katse su da jeho ma duk wanda ke falon tambaya cike da rashin kunya. "Kai Bros, ka ma ji munafukan da suka kulla maka naka makircin. Ni kuma sai ku faɗa min wane ne Habib yake ko ma wane oho muku. Kai kuma baby, kai gaggawar sakin waccan yar iskan yarinyar ta ma je ta auri uban Kasim a yanzu. Wannan bai dame ni ba, dan kaina kawai na sani. Gwara ma kowa ya san abin da zan yi, sai ya fi naka daga hankalin kowa da ke gidan nan wallahi." Jin komai ya warware, Imam da tawagarsa suka miƙe domin tafiya. A ganin su wannan matsala ce ta cikin gida, su kam tun da sun fita gara su kama gaban su. Godiya sa Alhaji Baba suka yi masa sannan suka fice. A take farin ya kaure da hayaniya har babu mai jin maganar dan uwansa. Jawad na shirin ficewarsa, Shahuda da ke kuka tana zuba wa mutane rashin kunya ta saurin riko shi. "Wallahi ba za ka fita ba sai ka saki tsinanniyar nan baby." Bai tanka mata ba, sannan kuma bai juyo ba, sai ƙoƙarin fisgar jikinsa da ya zai fice abinsa. Ƙara Shahuda ta kwalla wadda ta dawo da duk hankalin yan falon kansu. Sosai ran Jawad ke tafasa, ji yake ba don wani dalili ba da sai yi mahuda dukan mutuwa yau, sai da kuma shi a tsarinsa babu bawan mace. Alhaji Baba ne ya ce, "Jawad, dawo ka zauna." Umarnin Alhaji Baba ya bi, ya juyo tare da zuba ma Shahuda wani mangon kallo da ya saka ta sakar masa riga ta durƙushe a wajen tana kuka. Ko ta kanta bai ba, ya koma inda ya taso ya zauna. Ran Alhaji Baba a ɓace ya ce, "Wane ne Habib ɗin to da kasa ya aurar masu yarinya?" Shi ma Jawad ran nasa a ɓace yake, amma dai sai ya danne, cikin ladabtarcen harshe ya ba mu hakan kakan nasa amsa, "Alhaji Baba, shine wanda suka biya ya auri yarinyar." Kuka Momi ta saka mai ƙarfi ma kuwa tana zagin Jawad da ja masa Allah ya isa. Cikin rawar baki Uncle Nasir ke faɗin, "Yanzu nan Jawad dan Fir'auna ka aura ma Shahudar." Uncle Sadiq ya ce, "Wani irin suna ne haka kuma yaya?" Kasa magana Uncle Nasir dat kam ai hawaye kawai yake yi ka shirban saboda wani irin rudani da wautarsa akan sakar mamomi ragamar gidansa yake hangowa. Falon yayi tsit, kowa na jiran ƙarin bayani daga gare su, yayin da Shahuda da ke jikin Momi ke tarzar kuka. Kasim kansa kawai ya dafe saboda tafasar da zuciyarsa ke masa da matsananciyar kuna. Kowa dai ya fahimci su mam su ne suka gina ramin mugunta wa marainiyar Allah, daga ƙarshe ya rufta da su ba tare da sun farga ba. Alhaji Baba ya katse shirin da faɗin, bin kwakwafin komai a yanda yake bai da amfani.
Tunda su ba mu san manufarsu ba, a gani na yanzu mafita kawai ya dace mu nema. Kamar dai Kasim ya ɗago kai cikin ɗacin rai ya ce, mafita ita ce wannan yaron ya sakar man mata tun kafin rayuka su yi ɓacin da ya fi na yanzu. Miƙewa Jabo da ya cike da takun ƙasaita ya ƙarasa gaban Kasim, suna ma juna kallon kallo tamkar wasu zakuna. Baki ya taɓe yana bin sa da wani banzan kallo, cikin kakkausan furci ya ce, gurɓataccen tunani kenan Kasim, domin ko wannan shine abin da ba zai taɓa faruwa ba ko da a cikin mafarki. Kai wani tunanin amma ba wannan ba. Ya ƙara maganar da ɗan buga kafaɗar Kasim ya raba shi zai fice daga falon. Babu wanda ya iya yunƙurin hana Jawad ɗin fita har Alhaji Baba, don a ganin sa gara ma ya tafi kar abin ya kuma kwaɓewa tsakaninsa da Kasim. Asibiti Jawad ya nufa domin ganin yaya su Bilkisu suka tashi, sai da ya tsaya ya sai abubuwa a hanya, duk da ya san za a kai abinci daga gidan Umma. Mintuna kaɗan ya shigo asibitin da Nabila ya ci karo ta fito saya ma Umma kati, ta amshi kayan.
To mai saurare, bari mu dakata anan sai shirinmu na gaba domin jin yadda za ta kasance.